Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau zan nuna muku yadda zaka kashe kuɗinka a cikin Hamster Kombat. Yanzu nan wajen kowa ya dogara da tara wannan abun wanda ba shine ainihin token ɗin ba. In ana magana akan token, akwai bambanci tsakanin token da coin. Wannan ana kiran shi da coin ko kuma za ku ji suna cewa point. Point ba shine asalin abin da su organization suke so su samu daga wajen users ba. Ana son token ne. To wannan abun ko da an zo launching ɗin shi, za ku ga za a yi converting ɗin shi to ko 1,000 ko miliyan 1. To yanzu wannan sun riga sun ci daman za su aiki da profit per hour ne, amma mutane har yanzu sun rija akan tara wannan abun. Tara wannan abun gaskiya ba shi ke da amfani ba a cikin Hamster Kombat. Ina ba ku shawara ku tara profit per hour. In sun za ku tara wannan ɗin ma, amma dai profit per hour ka a lalace a ce kana da miliyan 1. A lalace a ce profit per hour ka kai miliyan 1. Yanzu kun lura a point ɗin nan kullum suna ba ku kyautar miliyan 6. Daily cheaper ga daily combo. In kun lura ku haɗa su gaba ɗaya miliyan 6. To yanzu point ana baka miliyan 6 kuma kai tsammani a zo a yi launching a ce za ka samu kuɗi da yawa akan abun, ai kai ma ka yi tunani sosai. Kuma duk abin da yake da arha ake sauƙin samun shi a banza, gaskiya kai la'akari da akan irin wannan abun ba lallai yana da kyau ba. To wannan ba shine point ɗin da za a aiki da shi ba, ba shine token ɗin ba. Profit per hour da nake kawo muku wannan abun shine abin da za a aiki da shi. To sai ku duba card wanda yake da sauƙi ku siya. Shi yasa shine amfani da suka ce play wisely ɗin nan. Play wisely ɗin nan ba wai yana nufin wani abu, yana nufin ka sai kati masu arha kuma kai abun da hikima da basira sosai. Tunda duk abu ne da ya shafi irin wisdom da sauran abubuwa like that. To yanzu ka tashi zaka duba irin katukan da suke da arha. Misali yanzu ban nuna muku katuka irin da suke da arha. Yanzu kun kaman wannan katin ko daga 36 million ne, kun kar ku sayi wannan, akwai da yawa wanda suka sayi wannan. Ku duba 36 million, duk abin da kake da shi zai bata. Kuma ka duba profit per hour da aka baka 5,000 kuma 36 million. To gaskiya ku yi hankali da sayan wannan abu. Kun ga shine play wisely inda suka gaya. Kaga yanzu miliyan 36 kan ka tara miliyan 36, wani gaba ɗaya tun da ya fara mai ma miliyan 36 yake da shi. To amma kun lura yanzu za su ja miliyan 36 kuma profit per hour ka 5,000. Kun ga wannan gaskiya in ka siye shi babbar asara ce a cikin irin wannan. To shine suka ce play wisely, kar ka sayi kalan wayannan kenan. Yanzu ba nuna muku kamar wannan. Yanzu kun ga wannan 4 million ne, kun ga za ku su ba ku 2 point wani abu. To kar ku sayi kati in kuka kati yana da tsada. Yanzu ba mu ga wannan. Yanzu kun ga wannan sun ce za su ba mu 1 point wannan akan 700,000. To ni for me zan iya saya, amma ko in kai baka da point da yawa, ka baka da coins da yawa, kar ka saya. To wannan shawara ne. In kana so kai ka saya, ka shiga cikin legal ɗin. In ka shiga legal ɗin nan, ka duba irin wajen wannan, kun ga Ethiopian ɗin nan, kun ga 40,000 za su ja a Ethiopian ɗin nan, amma za su bani 2,000 duk awa. To kai ka siye shi, wannan yana da arha. To irin shi zaka dinga bi kana siya. Kallo kuma duk wanda ka siya in yana da arha, yana da riba, zaka sun ce ba za ka ƙara siyan shi ba sai bayan wasu 'yan mintuna ko wasu ma awanni zaka siye shi. To wannan kaɗan daga yadda zaka siya abu. Kuma kar ka manta na gaya maka point ɗin nan, point ba shine token ba. Farko ka fara sanin menene bambancin token da coin. Akwai bambanci, abu biyu ne wanda suna da bambanci. Da yawa mutane ba su san bambanci ba, suna ɗauka point shine token ko kuma token shine point. Abu ne guda biyu da bambanci. To za mu kawo muku bidiyo akan menene bambancin point da kuma token. Keep following, sharing, ko kuma za mu ci gaba da kawo muku bidiyo kalan wannan.